Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. Ranar Asabar da sanyin safiya, tawagar dakaru da manyan matsafa tuni ta ɗauki harama, wanda dama tuni kowa ya shirya. Ana kallon yadda za ta kaya, duk kuwa da ba shelantawa aka yi ba. Malaman wurin kam babu abin da suke yi sai addu'o'i, wanda sauran manyan shugabannin tafiyar, wato shugaban matsafa Sultan ɗan Bajan, yake jagoranta, wanda kai tsaye ba tare da nuna tsoro ba a cikin ƙarfin tsafinsa ya fari yankin na Sarki Lagaruz. Daga shigarsa kuma cikin yankin suka ci karo da wani mutum wanda yake ɗaya daga cikin matattun gawawwakin da Sarki Lagaruz ɗin yake tayarwa shi da ahalinsa, wanda suke kuma mutane ne. Ganin haka ba ƙaramin daɗi ya yi wa Sulsanu ba. Kasancewar yadda komai ya fara zuwar musu cikin sauƙi da nasara na haɗuwarsu da wannan mataccen mutumin, ba tare da kuwa ya ɓata lokaci ba, ya taushe hannu ya shiga fafatukar kama wannan fatalwar mutumin. Haka suka dinga ɗauki ba daɗi sai da kowannensu ya sha matuƙar wahala. Sannan Allah ya ba wa Sulsanu sa'a ya kama wannan fatalwar, aka shiga yi mata tsafi. Sannan cikin wahala da azaba, tawagar dakarun da matsafan Sulsanu suka jefa wannan gawar a cikin ruwan babban gulbinsu, wanda jefa wannan gawar a ciki yake da wahala, sai ga tawagar duk mutanen da Lagaruz yake tayarwa matattu suna zuwa suna faɗawa cikin ruwan. Kasancewar rusa ɗaya daga cikinsu daidai yake da rusa duka ilahirin matattun da yake tayarwa, wanda kusan ma kashi uku na mutanensa ashe duk su ne matattun. Sannan duk wanda ya faɗa ciki sam ko gangar jikinsa ba a sake hangowa a cikin ruwan. Gabaki ɗaya mutanen da ke wurin abin ya ba su mamaki da al'ajabi game da tsoro, wanda a haka duk mutanen da ke wurin suka zama 'yan kallo, wanda shi kuma ta ɓangaren Sarki Lagaruz yana can yana iyayensa shi da manyan shahararrun matsafansa da suka yi shiru a ɓangaren tsafinsu domin ganin ko za su iya dakatar da wannan masifar ta dimfaro su. Amma duk ta inda suka ɓullo sai su ga abin ya ci tura. Tashin hankali kam da mamakin wannan abin ya game Lagaruz, wanda shi gashi dai baki ɗaya yana kallo ana shirin cinsa da yaƙi. Duk wani sirrin tsafi da Farza matar Lagarus ɗin take da shi, ita ma yau duk ta baje fasaharta, amma dai shiru kake ji a haka har duka ilahirin waɗannan matattu suka dilmiye a cikin ruwa. Sannan duk wani ɗan ƙaramin matsafi ma a wurin sai ya nemi tsafin nasa ya ji ya daina tasiri. A haka dai aka sake shiri domin afkawa Sarki Lagarus ɗin a karo na biyu. Domin kuwa ta kan fadarsa su Sarkin Yaƙi Baharu da shugaban matsafa wato Sultan ɗan Bajjal suka fara da tawagar matsafansa, sannan sauran ma duk suka dafa musu baya, ganin dai ga alamomin nasara nan a tattare da su. A haka kuwa da ƙarfin addu'a da komai aka dinga ɗauki ba daɗi da manyan yaran Sarki Lagarus ɗin su Dambas da kuma Lambas. Amma sama abin nasu ja baya yake yi, ana cin su da yaƙi, babu wata alamun nasara a tattare da su. Bayan tsabar sihiri da guguwar tsaface-tsaface, babu abin da yake tashi a wurin. Sannan ga wani rugugi da wani irin karnuka na tsafi da wasu daga cikin mutanen Sarki Lagarus ɗin suke komawa, ana faɗan ana tashin hankali da su, amma a haka aka dinga kashe su. Wanda duk aka kashe a sifarsa ta kare yana faɗuwa a ƙasa yake komawa ainihin halittarsa. Ganin wannan tashin hankali ba ƙaramin ruɗe Sarki Lagarus ɗin yayi ba, shi da matarsa Farza da sauran matansa. Wanda ganin ana ƙoƙarin faɗawa taskar tsafinsa a ɗaukar masa akwatin tsafi ba ƙaramin ƙara gigita shi yayi ba. Wanda hakan ne ma ya zaburar da shi cikin hanzari ya tashi da kansa aka fara fafatawa da shi. An jima ana kai komo a wannan faɗan na manya, wanda har daga bisani ƙarfin nasara ta ƙara samuwa a wurin su Sultan ɗan Bajjal, wanda nan take suka ɗauke wannan akwatin tsafin cak suka bar wannan gurin da shi. Dama kuma an shirya ɗaki da komai a can wajen gari, wanda ana samun nasarar ɗaukar akwatin kuwa aka nufi da shi aka cilla shi a rami aka mayar da ƙasa aka shiga rufewa. Wata irin ƙara mai cike da hargagi da ihu na tashin hankali mara misaltuwa Sarki Lagarus ɗin ya shiga yi, wanda har wuta tana fita a bakinsa. A haka yake kallon abin tamkar dai a mafarki, wai cewa yau shi aka ci taskar tsafinsa har aka hallaka masa mutane da mataye da manyan yaransa. Tabbas yau ya san ba shi da wani iko da ƙarfin tsafin da zai mulki wannan nahiyar da garin Garkuwa da kewaye. Ihun ya ci gaba da yi, bakinsa na zubar da jini. Ga wani irin hayaƙi da yake fitowa daga bakin nasa. A haka tsibirin da gidansa yake a kai mai cike da asirai ya shiga rugujewa. Shi kam a haka dai aka kawo ƙarshen mulkin nasa a wannan ɓangaren hagu na wannan garin na Garkuwa, wanda mulkin garin ya koma abu ɗaya, a ɓangare ɗaya kuma mulkin Bahaguwar Masarauta a wancan lokacin ya yanke.
Wanda da yawan wasu daga cikin mabiyan Sarki Lagarus ɗin duka suka miƙa kai aka zama abu guda a cikin sauƙi. A haka Lagarus ya ci gaba da rayuwarsa a wulaƙance, baya bi kuma ba a binsa, domin kuwa a yanda baya mulki shi ma haka ba a mulkarsa, iya huruminsa a nan yake, kuma baya mulkar kowa, baya bawa kowa umarni, wanda da yawa wasu daga cikin mutanensa da suke tare da shi ana tare ne kawai da damuwa da kuma alwashin ko da ba sa mulki, to tabbas su ma har duniya ta naɗe ba za su bar Sarki Abdulhafiz a cikin daɗi da walwala ba, har ƙarshen zuri'arsa da tasu. Tabbas za ta tafi a cikin munaƙisoshi da makirci, sannan ba za su taɓa daina bin mulkinsa da sharri ba, har sai ƙarshen zuri'arsa da tasu a wannan nahiya ta garin Garkuwa da kewaye. Wanda wannan shine sassalar gabar da ke tsakanin mulkin Sarki Abdulhafiz da wannan mutanen na Bahaguwar masarauta ta ɓangaren Sarki Lagarus, wanda ita ce ya gadar wa ɗansa Sarki Abdulmalik, wanda ya haifa Abdulrahim, shi kuma ya haifa Abdulrahman mahaifin Sarki Abdulmalik, wanda Fulani Bahijja ta haifa. Sannan a haka kuma wannan ƙiyayyar ta ci gaba da ninkaya a cikin zuciyar mutanen Sarki Lagarus da ake mulka ɓangaren Sarki Abdulhafiz, wanda ana mulkar tasu amma a kullum ba su daina bin kadi da neman mafita ta yadda za su rusa mulkin Sarki Abdulhafiz ba, ko da kuwa ba za su sake mulkar wannan nahiya ba. A haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya, Zaidu ya kasance a tare da Sarki Abdulhafiz ɗin, sannan yana kuma taimaka masa da wasu asirai na taimako da yake nema, wanda ya sani a ɓangaren kakansa, wato Dattijo Abdulmanaf. Haka dai har ya yi aure ya kuma hayayyafa a garin na Garkuwa. A haka ne kuma abubuwa suka dinga shuɗewa, lokaci na tafiya, rayuwa tana ƙara ƙarewa, har zuwa wannan lokaci da mulkin na wannan garin na Garkuwa ya zo kan Sarki Abdulrahman, wanda yake ɗan jikan jikan Sarki Abdulhafiz. Sannan a haka har zuwa tsawon wannan shekarun wannan gabar take a tsakanin sauran zuri'ar mutanen Sarki Lagarus ɗin da aka gadar musu da wannan gabar da Sarki Abdulrahman ɗin. Har zuwa yanzu kuma ta ciki na ciki ne. Wanda wannan shine asalin zazzafar ƙiyayyar Sarki Abdulrahman ɗin da su Wambai, wanda biyu daga cikinsu 'yan bahaguwar masarauta ne kakanninsu, wato Wambai da kuma Sarkin Gida. Mai sauraro, wannan shine asalin yadda garin Garkuwa ya kafu a cikin sama da tsawon shekaru 200 a ban ƙasa. Yau kimanin kwanaki 6 kenan da haihuwar Fulani Bahijja, wanda ya kasance gobe ne sati ɗaya da yin wannan ƙasaitacciyar haihuwa, wanda kuma ta kama gobe ne ita ce ranar suna. Tuni masarautar garin Garkuwa ta fara karɓar bakuncin manya-manyan mutane da dama domin raɗa sunan Yarima Abdulmalik, ɗan Sarki Abdulrahman, jikan Sarki Abdulrahim, ɗan Sarki Abdulmalik, jikan Sarki Abdulhafiz, kamar yadda aka ayyana. Da yawa wasu daga cikin manyan sarakunan manyan garuruwan da suke a cikin nahiya ɗaya da garin Garkuwa, wanda suke shiri da Sarki Abdulrahman, suka fara sauka a garin, ba don komai ba sai don taya mai martaba farin ciki da murnar samun haihuwa da yayi na ɗansa ƙwalli ɗaya tal da Allah ya fara raya masa mai cike da kwarjini masha Allah, wanda kuma tuni ake ta faman shirye-shiryen wannan gagarumin bikin sunan Yarima Abdulmalik. Tun ranar da aka haifi wannan yaro, mai martaba Sarki Abdulrahman ya ƙara sauya akalar mulkinsa da wani irin salo na daban na kyautatawa da adalci, wanda duk wasu fadawa da hadiman wannan gida sai da suka tabbatar da cewa Sarki Abdulrahman ya samu magajinsa, sannan yana cikin farin ciki matuƙa. Yau kimanin kwanaki 6 da wannan haihuwar ta Fulani Bahijja, amma ko sau ɗaya da munafurci, Gimbiya Bilkisu bata kalli ya kamannin wannan jaririn yake ba a zahiri, balle har ta kai ga tsautsayin yin magana a kansa. Sam idanta bai haɗu da na Fulani Bahijja ba, balle har ta yi tunanin yi mata sannu ko Allah ya amfana. Wanda ita kanta Fulani Bahijjan bata yi mamaki da faruwar hakan ba, kasancewar ta san wace ce Gimbiya Bilkisu, wato Fulani Babba. Shi kansa mai martaba sam ko a zance bata taɓa nuna masa cewa ta ma san an yi masa haihuwa ba, balle har ta kai ga yi masa barka ko fatan alkhairi, duk kuwa da cewa sun sha haɗuwa ita da shi a bayan haihuwar, amma samsam bata nuna masa ba. Ganin haka yasa shi ma ya share ta, bai yi mata magana ba, domin ya san tabbas ɓacin rai ne da baƙin ciki gami da kishi suke ɗawainiya da ita, kuma ya san dole za ta ji mugun zafi da raɗaɗi a ranta, kasancewar ita ba su taɓa samun haihuwa da shi ba, kuma ita ce matarsa ta farko a rayuwa. Amma duk da haka, sam bai yi tunanin cewa za ta iya yin biris da hakan ba. Wanda a ce gashi ta gagara yi masa barka da fatan alkhairi. Sanin halinta mara kyau da rashin daɗi ne yasa ya share ta. Bai taɓa yi mata magana akan wannan haihuwar tasa ba ma. Ta ɓangaren Gimbiya Fatima kuma, duk lokaci bayan lokaci takan ɗan shiga ɓangaren na Fulani Bahijja domin ta duba su ita da Yarima, sannan ita ma tana ci gaba da neman Allah ya bata haihuwar.
Ita da mai martaba Sarki Abdulrahman, ko da kuwa ɗan da za ta haifa ba zai mulki wannan garin na garkuwa ba, to tabbas za ta yi alfahari da hakan. Shagalin bikin suna kam tuni an fara da wannan yammaci, domin tuni masarauta ta fara karɓar bakuncin manyan shahararrun sarakunan manyan garuruwa a yanzu, wanda babu abin da ke tashi sai kaɗe-kaɗe da bushe-bushen sarauta a cikin gidan. Sannan gashi ana ta hada-hadar abubuwan ci da sha na alfarma. Farin ciki a zuciyar mai martaba Sarki Abdulrahman ba a magana, shi da magoya bayansa na amana, wanda aka dai aka ci gaba da hidima a cikin farin ciki da walwala. A zahiri su Wambai suke nuna farin cikin su ainan, amma a baɗini kuwa haihuwar Yarima Abdulmalik ɗin ta yi musu ciwo da rauni mai girma a cikin zuciyarsu, sannan sun ɗauki alwashin duk rintsi ya zama dole su dakatar da numfashin wannan yaro, domin ya zama dole a ce mulki a wannan gaɓar ya dawo hannun Wambai. Wanda gashi dai suna ganin suna dab da kawo ƙarshen mulkin Sarki Abdulrahman, kwatsam sai gashi baya ta haihu, yaƙi ya koma guda biyu a sakacin sarkin gida da suke gani a lamarin. Wanda da Fulani Bahijja ta sha wannan haɗin gubar maganin, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba, kuma ya zama dole a yanzu a yi ta ta kawo ƙarshe. Fulani Bahijja tana zaune a gefen gado ta zuba uban tagumi, tamkar dai ba ita ce mai jego kuma mahaifiyar wannan yaron ba Yarima Abdulmalik da ake duk wannan shagulgulan bikin saboda shi ba. Wanda gashi kwance a gefenta yana tsallara ihu, amma sam tamkar dai ba ta jin sa, domin kuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta yi nisa da zurfi a cikin tunanin da take yi. Sallame sallar yayar take da wuya ta kai dubanta wurin Bahijja da ke zaune, yaronta na wannan kukan, amma babu wani yunƙuri da take yi na ɗaukarsa, wanda sai a lokacin ne ma take fahimtar cewa kamar ta yi zurfi a cikin tunanin da bata san ko na menene ba. Cike da mamaki da jin haushi, kamar ba za ta yi magana ba saboda haushi, sai kuma ta yi kwafa ta ce, "Bahijja." Shiru tamkar bata ji ta ba, sai da ta ƙara faɗa a karo na biyu cikin sauti mai ƙarfi ta ce, "Bahijja." Firgigit Fulani Bahijja ta yi tamkar wadda aka bawa tsoro, ta mayar da kallonta gurin yayar ta sannan ta ce, "Na'am yaya Amina," ta faɗa tana share wani gumi da ita kanta bata san ko na menene yake tsatsafo mata a jiki ba, tunda ita dai a iya saninta bata jin zafi. Sannan hasali ma yanzu lokacin sanyin hunturu ne. Mamaki kam tuni ya dabaibaye Amina, wanda dama tun ɗazu da ta iso ta fahimci cewa kamar Bahijjan bata cikin nutsuwarta. Tambayar ta kawai ne bata yi ba, jira take ta ci abinci ta kuma yi sallah ta huta tukunna. Wanda gashi tun kafin ta kai ta ga yin tambayar, damuwar sai ƙara bayyana kanta take yi ta tare da Bahijja. Kallon mamaki ta sake binta da shi da tunanin ko dai bata ji kukan Abdulmalik ɗin ba ne, wanda gashi har zuwa yanzu bata yi wani yunƙurin kama yaron ba. Yanzu kam a maimakon haushi, tausayin Bahijja ne ya rufe yayar tata Amina. Domin ita yanzu tuni lamarin na Bahijja ya fara bata mamaki, ƙasa ta yi da murya cikin tausayawa ta kalli ‘yar uwar tata kuma ƙanwarta ta ce, "Kin ga Bahijja, ki kama Abdulmalik, baki ji yana kuka ba? Tun kafin na ƙarasa sallah yake wannan kukan, amma san baki kula ba, ba zan tambaye ki a yanzu me yake damun ki ba tukunna, amma yanzu dai abu na farko ɗauke shi ki fara bashi mama, idan ya so daga baya idan yayi shiru a kira jakadiya ta haɗa madara ta kawo masa." Yaya Amina ɗin ta ƙare zancen tana kallon Bahijjan cike da tausayi. Babu musu kuwa ta ce da ita to, sannan ta kai hannayenta wurin ɗanta Yarima Abdulmalik ɗin ta ɗauka, ta rungume shi a ƙirji. Tausayinsa da ƙaunarsa na ƙara mamaye zuciyarta tamkar wadda za a raba ta da shi. Sai da ƙyar ta jajirce sannan ta ciro maman ta ɗora shi a kai. Kai kawai Amina ta gyaɗa cike da damuwa, ganin ya fara shan maman ta juya ta ɗauki casbaha ta ɗora da azkar ɗin yammaci. Sannan ta ci gaba da addu'a ta rufe da salatin ɗan gatan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda dama salatin ta fara, domin kuwa babu wani mahaluki a duniya mai azanci kamar wanda ya san dabarar fara addu'a da salatin ma'aiki sannan kuma ya rufe da shi, to tabbas ya ƙara sakawa addu'arsa fuka-fiki da hanzarin isa zuwa ga Rabbul Izzati wal Jalal, domin shi ne guda ɗaya ba shi da tamka, ɗan gatan Allah, masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.